Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafin nabiyina wa afdalil mursalin wa alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Salatan tu'arrifuna biha iyyah. Amma ba'du. Yan uwana al'ummar musulmi, musamman masu sauraron mu ta wannan gidan talabijin mai albarka mai suna Smart View TV, tare da wayannan yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, waɗanda suka ƙarfafe mu kuma suka kawo min goron gayya domin mu ba da gwargwadon gudunmuwanmu a wannan addini, a wannan janibi mai albarka na Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, domin karantar da al'umma 'yan uwa musulmi masoya ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama irin kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye da irin baye-baye da irin kyautace-kyautace da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya keɓanci Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da su, domin mu ƙara saninsa, mu ƙara yin himma gurin koyi da waɗannan kyawawan ɗabi'u nasa, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake kiran mu a cikin Alƙur'ani: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lallai kyakkyawan koyi ya tabbata a cikin rayuwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama gare mu musulmi. Bisa wannan ne manyan bijiman malaman musulunci wasu sun rubuta da nasari, wasu kuma da nazami, ko ta hanyar rubutun zube ko kuma ta hanyar wato waƙe. Yan uwa, wannan littafi wanda za mu sa a wannan makaranta sunansa Akhlaqul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na bijimin malamin musulunci Shehu Abdullahi ibn Muhammad ibn Fodi, ƙanin Shehu Usman dan Fodiyo, shaƙiƙinsa, wanda suka ɗaga tutar musulunci tare. Ga hoton littafin, wanda yake da iko zai iya nema sai ya bibiye mu a cikin farawa in Allah da gama. Muna neman taufiƙin Allah da dacewarsa albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.